Idan mijinki yana yin zina ko yana neman mata, kin rasa yadda zaki ya daina, ko kina son mijinki ya riƙa jin daɗin ki, wannan lakanin da zan na faɗa shine kat. Sannan akwai wasu lakanunuwa wanda za mu kawo muku a wannan shiri mai albarka tamfat.
Ɗumbin cututtuka malamin na maganin su.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki.
Addu'a kan biyan buƙata shi ma ya auri nasu.
Babban dakta gare mu Hafiz ne malamin mu.
Magani na aljanu da masu hiri dukka nasu.
Shehun malamin mu Allah ya daɗe ka baiwa.
Karfin maza da ulsa, matsalar haihuwa dukka.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki. Dakta Hafizu malamin mu baiwa Allah ya baka.
Kai duk matsala ta mata yana yin maganinta.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki.
Ciwon sanyi har ƙaho nan gurin ya su bita.
Babban dakta gare mu Hafiz ne malamin mu.
Hawan jini har da koda, ina mai ciwon hanta.
Shehun malamin mu Allah ya daɗe ka baiwa.
HIV, paralysis, suga ma haka duka.
Ƙarfe gwanin rana mudu na aiki. Dakta Hafizu malamin mu baiwa Allah ya baka.
Yau lakcar tamu za mu yi bayanin ta ne akan mata. Na samu saƙonni daga iyayenmu mata suna cewa kullum in zan magana ina ta maganar yadda namiji zai gyara kansa a fannin zamantakewa aure. To wai su an manta da su ne ko kuwa? Kullum ana maganin ƙarfin maza, maganin gyaran iyali. To wai su ina maganin ƙarfin mata? To yau lakcar mu sunanta maganin ƙarfin mata. Yau lakcar mu sunanta bi ta zaizai. Yau lakcar mu sunanta karya gado. To waɗannan su ne abubuwan da suke gabanmu insha Allah. Kafin yi bayani ya kamata in yi taliki. Ku sani mu masu magani ne. Sannan mu an horar da mu ko mun yi bincike, mun yi nazari, mun gano cewa shi fa magani akwai ma'adanai. Bayan ma'adanai akwai tsirrai. Ana yin magani da tsirrai, ana yin magani da ma'adanai. In na ce ma'adanai, abin da ake tonowa daga cikin ƙasa ko a cikin ruwa, kamar su gishiri, kamar su kanwa da sauransu, kun ga ƙasa ce. Akwai abin da ya shafi bishiyoyi ne. Bishiya ko akwai sauya, akwai sassaƙe, akwai kauci, akwai ganye, akwai fure, akwai 'ya'ya, akwai ƙwallaye da sauransu. Duk ana amfani da wannan. Ana amfani a hannun fannin magani ƙananan dabbobi. Ƙananan dabbobin nan sun haɗa da kamar irin su damo, su ƙadangare, su dabbobi dai, su kaza, su dabbo ko ma wani iri ne, su kaza, zaki, kura, giwa, raƙumi da sauransu. Akwai kuma ƙananan halitta kamar su ƙudan zuma, su hangara da sauransu. Duk ana magani da su. To saboda haka zan faɗi magani ne wanda za a haɗa da tsirrai ko in ce da dabbobi, wani sassan jikin dabbobi. Ba tsafi ba ne ba, fannin magani ne. Ba tsafi ba ne ba. Kar yanzu in ce a sami ido na akuya. Ruwan idon akuya yana da wani sinadari na ganaɗisu da yake gyara ma'aurata fannin zamantakewa aure. In ce mace ta samu ruwan idon akuya ta matsa a kwano, ta samo man shafawa, man shanu ta haɗa, ta matsa a gabanta wajen saduwa. Wani ya ce wannan na zama kafiri. To ban zama kafiri ba, musulmi ne ni ras, wataƙila ma na fi ka imani. Saboda ni ƙoƙari nake yi a gyara zamantakewa aure, Hausawa su daina sakin aure. To saboda haka ya kamata ku fahimta da abin da za a faɗa, ana magana ne a bisa ilimi da magani. Ba nan muna magana akan fiƙihu ba ne ba. Yawwa. Matar da take son mijinta ya ji daɗi a yayin saduwar aure, take son ta mallake shi, ta mallake abin da yake nashi gaba ɗaya. Ya mace baki mallaki miji ba ma to me aka yi? Zai je wacce ce za ta mallake shi. Mallake mijinki ta hanyar mu'amala mai kyau. Mallake mijinki ta hanyar gyara jikinki da tsafta. Mallake mijinki ta hanyar addu'a. Mallake mijinki ta hanyar kalami. Kar ki mallake mijinki ta hanyar tsafi. Tsafi da sihiri yana lalacewa. Ba wannan, Allah ya haramta wannan. Macen da take so mijinta ya riƙa jin daɗin mu'amala aure da ita, tana son ya zama a ce ita ce ta gaban goshi, sai abin da ta faɗa a gida.
Ta samu tantabaru guda biyu aure. Tantabara. Akwai sirri a cikin tantabara. Za ku ji muna yawan ba da sirrikan tantabara, a dafa tantabara, a haɗa kaza da kaza mata su ci. Tantabaru, wai wai wai, tantabaru, to shi kenan. A samu maɗaciya, maɗaciyar tantabara ko maɗaciyar kaza suna da tasiri ƙwarai da gaske a fannin zamantakewa aure. Fannin ƙarawa mace sweet ko mu ce daɗi ko ɗanɗano ko testing ko ni'ima, duk wannan za ta ƙara. Da za ki samu a maɗaciyar tantabara a haɗe su a cakuɗe, sai a samu man shanu. Ba sai an sa man shanu ba, ita maɗaciyar kaɗai in aka haɗe kika mai da ita mai da za ki dangwala sai ki goga a mahaifarki, ki insacin ɗinta, ba ta da wani cutarwa malama. Ki goga lokacin da za a yi kwanciyar aure ko lokacin da za a yi kwanciyar aure kafin minti 30 ki sa. In mijin ya sadu da ke, za ki ba wa kanki labarin yadda ya faru. Za ki ƙara ƙarfi, ki ƙara kuzari. In da shi ne yake baki tsoro yana kanki kina guduwa, to yanzu sai dai ki kansa ya gudu. Saboda wannan yana da daɗi. Kuma zai mijinki ma neman mata yake, daga ranar ya daina. Daga wannan rana babu shi babu neman mata da izinin Allah. Wannan yana da matuƙar amfani da fa'ida sosai da sosai. Ya kamata mata ku jarraba wannan, ba tsafi ba ne ba. Kuma za mu ƙara kawo muku wasu hanyoyin da mace za ta yi matsi ta zama ta mallaki mijinta. Idan mijinki yana yin zina ko yana neman mata, kin rasa yadda zaki ya daina, ko kina son mijinki ya riƙa jin daɗin ki, wannan lakanin da zan na faɗa shine kat. Sannan akwai wasu lakanunuwa wanda za mu kawo muku a wannan shiri mai albarka, fatoyin ma'aurata. Tambaya ce aka turo mana kuma mun ba da amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Hafiz Muhammad Abdullah. Ofis ɗina yana sabon titin Mandawari ɗan dago a nan birnin Kano. Babban hedikwatar mu ta magani kuma kamfaninmu yana nan Almukaf City Maidile, ko mu ce gurin gawa. Daga Zoo Road zuwa ofis ɗinmu yana ga naira 70 ko 80 a daidaita sahu. To mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Ga ma wasu shafukansa mai sauraro ka bi su.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki.
YouTube channel Aminu Kano TV ka gansu.
Babban dakta gare mu Hafiz ne malamin mu.
Facebook International Islamic ka zo ka ji su.
Shehun malamin mu Allah ya daɗe ka baiwa.
TikTok Dr. Hafiz ya zamto garkuwar mu haka. Yawa.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki. Dakta Hafizu malamin mu baiwa Allah ya baka.
Adireshin jarumin mu ewai sai na faɗe shi.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki.
Kano State mazauni a nan yake kunjire shi.
Babban dakta gare mu Hafiz ne malamin mu.
Sharaɗa kwanar Ganduje nan ma daidai shi.
Shehun malamin mu Allah ya daɗe ka baiwa.
Almukaf City Medicine babban kamfaninmu. Ko ofis na malaminmu mai saurara ka ji shi.
Gugan ƙarfe gwanin rana mudu na aiki.
Idan da gune Amira Plaza je ka gan shi.
Babban dakta gare mu Hafiz ne malamin mu.
Ko kuma nambar wasan masu so mu bibiye shi.
Shehun malamin mu Allah ya daɗe ka baiwa.
0H1 kusanya, 44 kusanya, 61 kusanya, 30 30 kusanya. Haka.
Muna sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Aminu Kano TV don kallon ƙayatattun shirye-shirye na addini da na rayuwa haɗi da magunguna na addinin Musulunci. Shin aljanu ne suke damun ka ko kuwa wata larura ce? Kai kuma wace irin matsala ce? Maza shiga YouTube channels ka rubuta Aminu Kano TV, ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu Kano TV.
Duk mayan da ya kama mutum ka watsa masa wannan haɗi na Addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana korar aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa mallam yusaddiq fal yujarrib wa yati. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada, in bai yi ba ka je ka mun ban ma. Maganin mu na aljani ko sihiri, in dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya, kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar, zan cire aljanin kuma da izinin Allah, kuma zai ciru kuma da izinin Allah ya tafi ke. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah.